Ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta ƙulla yarjejeniya da Maddison. An baiwa ɗan wasan tsakiya na Ingila da West Ham Declan Rice damar ya je ya gwada lafiyarsa a Arsenal. An baiwa ɗan wasan tsakiya Declan Rice damar ya je ya gwada lafiyarsa a Arsenal, yayin da ƙungiyoyin biyu ke tattaunawa yadda za a kasa kuɗin cinikinsa kan fam miliyan 105. Shi kuwa kocin West Ham David Moyes yana harin ɗan wasan tsakiya na Everton Amadou Onana, ɗan wasan Belgium mai shekara 21, da ɗan wasan tsakiya na Juventus Denis Zakaria, da ɗan wasan Switzerland mai shekara 26, da kuma ɗan wasan Manchester United Harry Maguire. A shirye Bayern Munich take ta bayar da fam miliyan 80 domin a sayar mata da Harry Kane bayan da Tottenham ta ƙi yarda da tayin fam miliyan da ƙungiyar ta Jamus ta fara yi kan kaftin ɗin na Ingila. Ita kuwa Manchester United za ta gabatar da buƙatarta na sayan ɗan wasan tsakiya da Brighton Moises Caicedo, ɗan Ecuador mai shekara 21, bayan da ta fara tuntuɓa a makon nan. Haka kuma ƙungiyar ta Manchester United ɗin za su tattauna da Chelsea a makon nan don kawar da matsalar da ta sa suka ƙaƙare kan batun cinikin Mason Mount. Ɗan wasan tsakiya na Spaniya Gabriel Veiga, wanda kwantiraginsa da Celta Vigo ya tanadi sayar da shi kan Euro miliyan 40 ga duk mai so, ya kasance wanda Manchester City ke nema a yanzu, yayin da Liverpool da Chelsea su ma suke son matashin mai shekara 21. Liverpool ta gana da wakilin matashin ɗan wasan tsakiya na Hungary Dominic mai shekara 22, wanda tsayayyen farashinsa a kwantiragin RB Leipzig shine Euro miliyan 70. Wolves ta amince da tayin fam miliyan 7 tare da wasu tsarabe-tsarabe na ƙarin fam miliyan 1 daga Leicester City akan ɗan bayan Ingila Connor. Burnley ta miƙa tayinta na sayan matashin ɗan bayan Anderlecht Nuhu Sadiki, ɗan Belgium mai shekara 18. A shirye Chelsea take ta sayar da ɗan wasanta na gaba Callum Hudson-Odoi na Ingila akan fam miliyan 15, kuma Nottingham Forest na sha'awar ɗan wasan. Shi kuwa gwanin matashin ɗan wasan Santos Angelo mai shekara 18, wanda ya yi wa Brazil wasa a tawagar 'yan ƙasa da shekaru 20, na dab da kammala tafiyarsa zuwa Chelsea kan Euro miliyan 15 bayan da Barcelona ta janye daga zawarcinsa. Leeds United na sha'awar sayan ɗan bayan Liverpool Nat Phillips na Ingila. Shugaban Benfica Rui Costa ya ce Manchester United ta shirya biyan Euro miliyan 80 akan ɗan wasan ƙungiyar Goncalo Ramos da Portugal. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta ƙulla yarjejeniya da Maddison. Tottenham ta ƙulla yarjejeniya da ɗan ƙwallon Ingila James Maddison kan fam miliyan 40, inda ya sanya hannu kan zaman shekara 5 daga Leicester City. Ɗan wasan mai shekaru 26 ya buga wa Ingila ƙwallo a wasanni uku, sannan yana cikin tawagar da ta lashe kofin FA a shekarar 2021. Maddison ya buga wasa 203 a Leicester City bayan da ƙungiyar ta ɗauko shi daga Norwich a kan fam miliyan 20 a shekarar 2018. Ya zira ƙwallaye 10 a gasar Premier a kakar wasa da ta wuce. Tottenham ta ɗauko golan Italiya Guillermo daga Empoli a Italiya, sannan kuma ta kammala ƙulla yarjejeniya da ɗan wasan Klaus Vicky daga Juventus.